Daga yanzu kai ma in dai har za ka yi recording na audio ko bidiyo, ba dole sai ka yi amfani da mic ba wajen tace muryarka ko kuma wajen wato gyara muryarka ta inda muryar za ta fito ba tare da wani hayaniya ko sauti ba. Wannan hanya za ta taimaka maka wajen wato tace audio da kai ko kuma bidiyon da kai, wanda ko da baka amfani da mic, kai kuma kana amfani da mic, muddin mic naka ba bane baya tace maka wato hayaniya, to za ka yi amfani da wannan hanyar wajen gyara bidiyon ka, ka tace shi sosai ta yadda zai zama babu hayaniya ko guda ɗaya. Kamar dai daga wannan
Assalamu alaikum. Bari ku gani yanzu a wannan recording da kuke ji na san Assalamu alaikum.
zuwa wannan.
Bari ku gani yanzu a wannan recording da kuke ji na
Da wannan hanyar za ka yi amfani da ita wajen tace dukkanin wasu audio wanda kake so ka yi ko kuma bidiyo ba tare da ka yi amfani da mic ba. Don haka tsaya kalli bidiyon nan tun daga farko har ƙarshe domin ganin yadda za a amfani da wannan hanya wajen tace bidiyo ko audio. Yawwa, domin cire hayaniyar da take cikin recording da kai ko bidiyon da kai recording ya zo maka da hayaniya ko da da mic ne, to ga yadda za ka yi. Da farko ni ina amfani da wato video to MP3, ina mayar da bidiyon nawa zuwa MP3 domin shafin da zan yi amfani da shi ko in ce AI din zan yi amfani da shi baya supporting na bidiyo idan baka yi upgrading nasa ba. Saboda haka ina amfani da wani application ne, ina mayar da bidiyon nawa zuwa audio, sai na je na tace, sannan sai na zo wajen editing sai na haɗa. Da haka yanda nake, zan shiga Play Store sai na ɗauko application wato mai suna video to MP3 downloader. Ya danganta da wanda kuke amfani da shi. Misali video to MP3, video to MP3 converter ko downloader, sai ka ɗauko shi. So ina amfani da wannan ne ni, gashi kamar yadda kuke gani already gashi nan. So yanzu ina da recording ina wanda na riga da na yi, wanda nake so zan mayar da shi wato ya zama audio kenan. Wannan shine recording ɗin. Idan muka duba gashi nan, to shi zan zama audio domin na tace wato hayaniyar da take cikinsa. So wannan kuma ba ma da mic na yi ba. So amma in na tace zai zama kuma wato abin yayi yanda ya kamata. Da haka yanzu wannan shine bidiyon, ina danna kansa kamar haka, sai na share ɗinsa to MP3 ɗin, video to MP3 converter, ko kuma kai tsaye ma na shigo ta cikin video to MP3 converter ɗin, sai na je na mayar da shi wato zuwa audio. Zan danna convert kamar haka, sai in danna convert nan take. Kasancewar free in ke amfani da shi zai iya min talla, so amma za ka iya jira tallar ta ƙarasa. Bayan tallar ta ƙare za ka ga ya gama ma converting ɗinka na audio ka. Yanzu haka ya gama mana converting ɗin, ya zama mana shi audio. Yanzu idan muka fita za mu shiga cikin, ok, ga ma shi nan a nan gashi. Idan muka duba za
Alaikum. Bari ku gani yanzu a wannan recording da kuke ji na san kuna jin.
Yawwa, ya riga da ya zama audio. Yanzu abu na gaba da za mu yi, za mu shiga cikin wato browser mu ta Chrome ko kuma wata browser da kake jin daɗin amfani da ita. Sai ka yi search Adobe, gashi nan Adobe, okay, sorry, Adobe podcast.com, gashi nan adobepodcast.com. Wannan na farkon shi za mu shiga, adobepodcast.com, sai ka danna shi. Da zarar ka danna zai buɗe maka cikin Adobe ɗinka kamar yadda kake gani. Da zarar ya buɗe maka, to abu na farko da aka fara, za ka yi sign up da Gmail ɗinka. Sai ka yi sign up da Gmail ɗinka, za su baka wato free trial wanda za ka yi na kyauta kenan. Bayan ka gama sign up da Gmail ɗinka, sai ka yi wajen enhance voice enhance ko enhance speech nan kenan, zai kawo maka nan wurin. To sai ka shiga drop audio or video to enhance. To amma kasancewar a free kake amfani da shi, iya audio kaɗai suka baka dama kai. Idan kana so kana ɗaura bidiyo yana enhancing ɗin bidiyon naka, yana cire ma noise ɗin, so sai ka yi upgrading, sai ka biya kuɗi kenan. Da haka za mu danna wato choose file, sai mu danna. Muna danna zai kama gallery ɗin mu. Idan ma kuma recording ne kake so kai, kai tsaye za ka iya recording ɗin wato ta hanyar danna nan kai recording ɗinka ba tare da sai ka yi wayar ka sannan ka zo ka ɗora shi ba. Idan kuma kamar yadda muka yi ne, so za mu shiga file kamar yadda kuke gani, sai mu nemo audio mu. Za mu shigo wato folder da muke da in ta yi converting take ajiye mana shi. Tana ajiye mana a music ne, a video to MP3. Eh, ka shiga, so ga nan voice ɗin mu, sai mu ɗauko shi kamar yadda kake ga. Kana saka shi nan take zai fara wato uploading, zai hau kenan. Gashi nan a nan zai ci gaba da uploading. Bayan ya gama uploading gashi nan, to yanzu yana processing, zai processing file ɗin. Daga nan zai ma enhancing na voice ɗin, zai gyara maka shi, ya cire maka wannan duk hayaniyar da take kan wannan wato voice ɗin naka. Da haka sai ka ɗan jira shi na ɗan lokaci ƙanƙani domin ya kammala wato wani enhancing ɗin da yake yi. Yanzu idan mun duba gashi nan yana enhancing, ok, har ya riga da ya gama ma. So yanzu da zarar ya gama zai bamu dama mu yi wato play ɗinsa ta yadda za mu iya sauraron abin da yake cikin voice ɗin. Yanzu gashi nan already ya kammala mana kamar yadda kuke gani, gashi nan, gashi nan a nan. So yanzu bari
Assalamu alaikum. Bari ku gani, yanzu a wannan recording da kuke ji, na san kuna jin hayaniya, wato noise a cikin sa. Amma idan muka amfani da wannan AI din, zai cire wannan hayaniyar da take cikin wannan bidiyon. Za ku iya magana ta iya ita kadai za ku na ji. Da haka bari ku ga yadda za ku yi amfani da wato wannan, bari ku ga yadda wannan abu yake aiki kenan.
Kun ga mun riga da mun cire wato noise ɗin. So idan muka kunna kuma, za mu iya kunnawa noise ɗin ku ji yanda ainihin yake idan muka kai wannan enhance ɗin. Yanzu gashi mun kai enhance ɗin. To bari mu play ɗinsa ku ji yanda yake a original ɗinsa kenan.
Assalamu alaikum. Bari ku gani, yanzu a wannan recording da kuke ji, na san kuna jin hayaniya, wato noise a cikin sa. Amma idan muka amfani da wannan AI din, zai cire wannan hayaniyar da take cikin.
Yawwa. To kun ga yanzu, ko yanzu na san kun fahimci yadda abin yake. Mun tace wannan abin. So bayan ka gama, idan kana so ka yi download ɗinsa, sai ka duba daga ƙasa, can ƙasa ga inda aka rubuta download nan, sai ka danna download kamar yadda kake ga gashi a nan. Sai mu danna wato download. Gashi nan mun danna download. Kana taɓa download, sai ka ɗan jira ka ɗan bashi ɗan lokaci ƙanƙani, nan take zai maka download akan wayarka. Idan yayi maka downloading, gashi nan already ya mana download akan wayar mu. So shikenan, yanzu kuma sai ka je ka yi amfani da wani application ɗin wanda kake editing domin ka ɗora wannan voice ɗin akan bidiyon da ka yi. Idan kuma already dama voice ne ka zo ka gyara ka cire hayaniyar, to kaga shikenan, baka da wani ɓata lokacin wajen gyarawa. To wannan shine, da fatan an ji daɗin wannan bidiyo. Kada a manta a yi sharing domin wasu ma su amfana, kuma a yi liking, a mana subscribing ga wanda ba su yi subscribing ba. Na gode.